To fa, a wani sabon al'amari da ake ta jira a gani tun bayan da wato ƙasar Nijar ta karɓi mulki daga hannun Bazoum, inda ƙasar take mulkin soja a yanzu, wanda Tchiani ne shine shugaban ƙasar nata. Ake ta tunanin kamar yadda aka ga wasu ƙasashen sun haɗa kai da ƙasar Rasha, ake tunanin to ita Nijar da ƙasar Rasha za ta haɗa kai ko da wata ƙasar. A wannan lokacin kuma sai aka ga wato Nijar ɗin ta haɗa kai da ƙasar Iran don sabida yarjejeniyar kasuwanci da ta tsaro, wanda kuma za a yi musayar wato tsaro, musayar wato harkokin tsaro na ƙasar Nijar ɗin da na can wato ƙasar Iran, wanda kuma za a buɗe masana'antu na ƙera makamai da kuma wato bunƙasa kimiyya ta harkar tsaro da sauransu. An yi wannan al'amari ne dai wato a garin Yamai, wanda shugabannin tsaron suka haɗu na ƙasar wato Nijar ɗin da na Iran ɗin, inda kuma aka rattaba hannu akan wannan. Yanzu dai wato Nijar ta haɗa kai da ƙasar Iran kenan don sabida bunƙasa tsaro da kuma musayar wato idea ta soja wanda za su dinga karɓa a tsakaninsu, sannan kuma kenan da taimakekeniyar soja da za ta rinƙa faruwa a tsakaninsu. Wannan abin ya biyo baya ne bayan da wato Nijar ɗin ta ga yanda aka yi wa wato takwararta ta ƙasar Mali, inda take ta ƙoƙarin ta daɗa bunƙasa tsaro, sai dai a tunanin da ake yi za ta yi bi wato ƙasashen yamma, sai kuma gashi ta yi ɓangaren ƙasar Iran, wanda aka yi wannan alaƙa ta musayar tsaro da kuma kasuwanci, wanda duka ƙasashen biyu sun ce zai ƙara wato bunƙasa harkokin tsaro da kuma harkokin kasuwanci a tare, wanda suka rattaba hannu a ƙasar Yamai, wanda kuma kowa ya tashi da farin ciki, Iran ɗin da kuma ƙasar Nijar. Me za ku ce game da abin da shugaban ƙasar Nijar ya yi?